So ni abin da yake bani tsoro ga TikTok, akwai mutane da yawa za ka gani ana faɗa a yi ta tona asiri ko wani abu. To shi yasa ma ni tun daga lokacin na ji gaskiya bana ra'ayin in soyayya da wani ɗan TikTok. Ni gaskiya ko ƙawa ban taɓa yi a TikTok ba.
Sabida wannan.
Sai dai gaisa mutunci, amma yanzu ina da ƙawa ƙwaya ɗaya.
Nake ganin bidiyon TikTok a wurinsu, su kuma abin ya burge ni, sai kawai na tambaye su
Ban a tura min shi a waya, aka ce ma ai a can TikTok ake samun shi. Na ce meye TikTok? Aka ce ma. To da farko dai sunana Shafa'atu Usman. 'Yar asalin jihar Katsina ce ni. A Katsina aka haife ni, a nan ne primary school ɗina, a nan ne secondary school ɗina. Kuma har yanzu ina zaune a cikin Katsina.
Me ya ja ra'ayinki zuwa ga amfani da manhajar TikTok?
To ni dai abin da ya ja ra'ayina na fara yin TikTok abu ɗaya ne. Akwai wata waƙa lokacin da ake yi, to sai in ta gani irin duk status ɗin da na buɗe sai in ga ana wannan waƙan. To kawai dai na ji ina ra'ayi ni ma in yi waƙa. So na nemi waƙan a tura min shi a waya, aka ce ma ai a can TikTok ake samun shi. Na ce meye TikTok? Aka ce ma ai wani abu ne. Na ce to zan je a buɗa min shi. Har gidan su ƙawata na je ta buɗa min shi. Shine asalin fara TikTok ɗina.
Daga bisani da kika fara, wane salo kika ɗauka wajen yin amfani da manhajar TikTok ɗin? Kin san wasu sukan ɗauki salon faɗakarwa ko barkwanci ko wani salon makamancin haka.
To ni dai gaskiya salon da na ɗauka irin dai ni gaskiya ina son waƙoƙin soyayya. So na fi samun su a TikTok. Kuma ni na fara TikTok ne saboda waƙoƙin soyayya. Ina zuwa ina hawan su ina jin daɗi.
Wane rana TikTok ya yi maki?
TikTok ya yi min rana da yawa kam. Saboda akwai mutanen da in ba TikTok ba har abada ba ka iya ganin su ba. Ba wani alaƙa da zai iya shiga tsakanin ka kai da su.
Kamar waɗanne irin mutane?
Sanadiyyar TikTok ka san su, sun san ka, har ana gaisa mutunci da yawa.
Wane ƙalubale kika fuskanta a manhajar TikTok?
Na samu ƙalubale tun daga gida, so har zuwa dai mutanen arziki, kowa ki bari, ki bari, ki bari, menene ba mutunci ba ne ba, kowa da irin maganganun da yake faɗa.
Kin taɓa soyayya da wani a TikTok?
Ban taɓa soyayya a TikTok ba gaskiya.
To kuma ƙila ba a rasa waɗanda za su turo da nasu application ɗin neman a yi ta yin soyayya.
Eh, gaskiya. Eh, sosai. Ana yi. Ana yi. So ni abin da yake bani tsoro ga TikTok, akwai mutane da yawa za ka gani ana faɗa a yi ta tona asiri ko wani abu. To shi yasa ma ni tun daga lokacin na ji gaskiya bana ra'ayin in soyayya da wani ɗan TikTok. Ni gaskiya ko ƙawa ban taɓa yi a TikTok ba.
Sabida wannan.
Sai dai gaisa mutunci, amma yanzu ina da ƙawa ƙwaya ɗaya.
Wane yanayi ne na farin ciki ya same ki ta sanadiyyar amfani da manhajar TikTok wanda ba za ki taɓa manta da shi ba?
Eh gaskiya. Yanayi sosai, saboda ko wajen ɓangaren kasuwancinmu idan muka kawo shi muka ɗora a TikTok muna samun customers sosai. Kaga ko wannan ci gaba ne.
Kasuwanci, kamar wane irin kasuwanci kike yi?
Eh gaskiya ni 'yar kasuwa ce. Ina da shago. Da farko na fara yin salon. So yanzu gaskiya alhamdulillah shagona ba abin da babu a ciki, sai abin da ba a rasa ba.
Kina amfani da manhajar TikTok ɗin kenan wajen tallata kasuwancinki da abubuwan da kike sayarwa.
Sosai.
Kuma ana samun abokanan kasuwar hulɗatayyar ta nan hanya.
Sosai, saboda wasu ma gaskiya ta sanadiyyar wannan kasuwancin ba ni na san su.
Wane irin abun baƙin ciki ne ko in ce ƙalubale kika fuskanta a amfani da manhajar TikTok?
Gaskiya babu. Sabida ito sosai dai babu dai.
Abun baƙin ciki ko ƙwara guda ba za a ce gashi ba.
Babu.
Wane kira za ki yi ga masu amfani da manhajar TikTok?
To, ni dai kiran da zan yi gare su, abin da ya kai ka a TikTok ka je ka yi shi. Babu ruwanka da shiga harkar wanda bai gayyace ka ba. Domin shi TikTok yana da wani abu. Balantana ma irin mutanenmu na yanzu, za ka ga daga mutum ya ɗan yi suna a TikTok sai ya ga cewa shi ya wuce ajin wani. Za ka ga masoyanmu, akwai muna da masoya, mu ma muna da waɗanda muke so kuma akwai waɗanda ke son mu. So shi masoyi duk inda yake bai da kaɗan kuma ba abin rainawa ba ne ba. Ni dai shawarar da zan ba su, duk wanda ya nuna yana yin ka ko da liking ne ya maka, so ka girmama shi saboda masoyinka ne.
A ƙarshe, menene saƙonki zuwa ga mabiyanki da duka masoyanki na waɗanda kuke tare da su a manhajar TikTok?
Godiya. Na gode. Saboda masoyana ne.
Wanda zai zo ya yi following ɗinka ko ya maka liking, so yana son ka gaskiya. Kuma na ini musu godiya sosai.